Alhamdulillah, ga dai sirrin ya ƙara dawowa tafe da bayaninsa a cikin wato wannan. Muna sanar da ku ne ‘yan uwa, tun muna cikin wannan wata gabanin mu fita, mutum zai iya kallon wannan sirri a farkon shekara, zai samu kariya har izuwa wata shekarar. Masha Allahu, Allah ya ba mu iko mun fitar da shi cikin gaggawa ba, amma alhamdulillah ga nan sirrin ana rubuta shi ne a jikin madubi. Idan ka rubuta shi a jikin madubi, alfarmar sayyidina Rasulullahi, bugu da ƙari za ka yi alwala. Ina fatan an fahimta. Ka yi alwala. Idan ka yi alwala ka zo ka kai sallah nafila raka'a biyu, ka karanta Fatiha, sai ka karanta Falaki, Fatiha sai ka karanta Nasi. Ina fata an fahimta. Ina fata an fahimta. Fatiha, Falaki, Fatiha, Nasi. Idan ka karanta sai ka ɗauki wannan, a jikin madubi ake rubuta, sai ka ɗauka ka duba, ka duba, ka duba da niyyar Allah ya tsare ka daga dukkanin sharrin mutum, sharrin aljani, sharrin dukkanin dai halittunsa baki ɗaya, kamar yadda ka faɗa a ƙul a'udhu birabbil falaq. Masha Allah. In Allah ya sa da kuma za ka kalli ikon Allah. Shekara nan da za muka shigo har ta ƙare, babu wani mutum da zai iya wato ya jefe ka ko kuma ya ƙulla maka wani sharri ko makamantan dai haka. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai a samu a yi gaggawa, a samu a jarraba shi, saboda mun kusa mu fita daga cikin wannan wata na farkon shekara. Mun kusa mu fita daga wannan wata na farkon shekara, kuma ana so ne a jarraba shi in ba kwana ɗaya na shekarar ba, to ya zama farkon a ya zama a cikin wannan wata na farkon shekara. Dama duk wanda ya kalle shi da safe Allah zai kare shi zuwa yammaci, duk kuma wanda ya dube shi da wato yamma Allah zai kare shi zuwa darensa, duk kuma wanda ya kalle sa farkon wata Allah zai kare shi har zuwa ƙarshen wannan wata, duk wanda ya kalle shi farkon shekara Allah zai kare shi har zuwa wato wata shekara. To a samu a jarraba yan uwa, a samu a jarraba, a jarraba, a jarraba, a jarraba, a aikata, a jarraba don Allah, a samu a yi ƙoƙari a sassanar da mutane, saboda wannan kafin a ce watan nan ya fita. So da yawa za ka kalli in Allah ya sa da waɗansu daga cikin yan uwa za su samu su jarraba, waɗansu kuma ba za su samu damar da za su aikata shi ba. Amma da yan uwa a samu a yi ƙoƙari da Allah, ya yi ƙoƙari, a yi himma, a yi maza maza da Allah, a yi ƙoƙari a samu a jarraba alfarman manzon Allah. Za kuma a kalli ikon Allah, saboda sirri ne wanda ya tara alkhairori a cikinsa, saboda ana samun jalabi a cikinsa da kuma dafa'i. To ka kalli musamman dafa'i din ana buƙatar sa sosai, sannan kuma jalabi din ma a cikin dukkan harkoki kana buƙatar ka kalli kana samun buɗi da koda yaushe. To ayi ƙoƙari da Allah a samu a sanar da ƴan uwa, a sanar da ƴan uwa, a sanar, a sanar kuma sannan kai ma ka samu ka jarraba shi, ka yi aikin ka ga ikon Allah. Shekarar za a shiga in Allah ya so da ba za ka shiga cikin kunci na rayuwa ba, Allah zai fitar da kai. Sannan kuma ba za ka shiga cikin baƙin ciki ba, talauci Allah zai ɗauke maka shi. A na daga cikin lamarin Ubangiji subhanahu wa ta'ala, idan ya azurta ka da arziki cikin wannan shekara da muka shigo alfarmarsa, idan ya azurta ka bisa yanayin da ya kalli ka tafi da dukiyar da kai da ya azurta ka, takan iya kasancewa ta ɗaure har ƙarshen rayuwarka. Haka zalika idan ya maka dafa'i na wannan shekara, ya kalli yadda ka kasantar da dafa'in, saboda waɗansu idan suka kasance suna da dafa'i sai ka kalli sun koma kuma suna ta jefe-jefe. To a kiyaye. Ya ga yadda ka tafitar da al'amarin, sai ka ga ya kasance al'amarin ya zama maka da har zuwa ƙarshen rayuwarka. To da Allah uwa a samu a yi ƙoƙari a jarraba, a yi ƙoƙari a aikata, a yi ƙoƙari a jarraba. A samu kuma a sanar da ƴan uwa. A sanar da ƴan uwa, a sanar da ƴan uwa, a sanar da ƴan uwa, kowa da kowa a tuttura, a tuttura da Allah, a tura wa ƴan uwa na nesa da na kusa. In baka samu dama ka abu nan baka samu dai ka taimakawa wani ɗan uwa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A baya mun ba da shi sirri ne na madubi wanda ake rubuta a jikin madubi yadda yake ɗin nan Allah ya sada. Masha Allah, alhamdulillah. In an rubuta cikin amincewar Ubangiji subhanahu wataala sai a dube shi. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To daga dai dan uwanku Kadimu Rauhani, masoyinku, da neman ƙarin bayani sai a kira 09019009946, 09019009946. Allah ya datar da mu.